London take kira. London ce take kira, sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu saurare, Imam Sale ne ke fatan kun wuni lafiya a shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa ministocin harkokin wajen Tarayyar Turai sun kulla wata yarjejeniya domin wahalta wa 'yan Rasha shiga ƙasashen nahiyar. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Siriya ta ce kusan 'yan ƙasar 111,000 ne aka tilasta musu ɓacewa bayan da aka fara yaƙin ƙasar a 2011. A Najeriya, wasu makusantan tsohon gwamnan Kano Ibrahim Shekarau da ya sauya sheka daga jam'iyyar NNPP zuwa PDP sun ce ba da su aka sauya shekar ba.
Muna nan mu a cikin jam'iyyar mu ta NNPP, za mu ci gaba da ba da haɗin kai da goyon baya domin a tabbatar da an samu nasara, wanda da izinin Allah jam'iyyar mu za ta yi nasara. Mun yarda da manufofin da aka kafa ta, mun yarda ta zo ne ta ceci al'ummar jihar Kano, ta ceci al'ummar Najeriya. Ba mu fita ba kuma ba mu bi shi ba.
To a Gabon yau ne aka shiga kwana na uku bayan fara taron share fage gabanin babban taron yanayi na duniya da za a fara a Masar. To ko mecece manufar jamhuriyar Nijar a taron?
Muna da matsala iri-iri, musamman irin wannan ta ambaliyar ruwa da ake ta fuskanta a 'yan shekarun ga, wato kenan duka irin wannan abubuwan ne za a tattauna a kansu a gani wacce dubara ce kamata a ga an ɗauka ta fuskantar su. To duka za a tattara a gani, sai a samu ji magana guda, a tsaye da kundi guda wanda za a tafiya da shi can wannan babban taron da za a yi.
To muna tafa da dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko ga Aisha Sharif Baffa da labaran duniya daga ofishinmu na Abuja.
Ministocin harkokin wajen ƙungiyar Tarayyar Turai sun amince da wani mataki da zai yi wa 'yan ƙasar Rasha matuƙar wahala wajen samun visa kuma ta kasance da tsada. Matakin dai sassauci ne saboda Ukraine ta buƙaci a haramta musu bizar ma kwata-kwata. To amma Faransar Jamus suka ƙi amincewa da hakan. Ministar harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ta ce ba ta tunanin hana bizar kwata-kwata zai yi tasiri.
Und wir haben bereits in den letzten Monaten gesehen, auch an den deutschen Zahlen, dass die Visa
Ta ce muna ganin abin da ke faruwa a watannin baya-bayan nan, kuma da irin abubuwan da ke faruwa a Jamus, yawan bayar da bizar ma ya ragu. 'Yan ƙasar Rasha fiye da miliyan 1 ne suka shiga ƙasashen ƙungiyar Tarayyar Turai tun bayan mamayar da aka fara a Ukraine. Ana dab da a wallafa wani rahoto na Majalisar Ɗinkin Duniya akan zarge-zargen take haƙƙin bil'adama da China ta yi a Xinjiang. Za a wallafa rahoton ne a yayin da ya rage sa'o'in ritayar shugabar hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Majalisar Ɗinkin Duniyar Michelle Bachelet. Babu wani batu da ya dame ta sosai a yayin shugabancinta kamar irin zargin take haƙƙin bil'adaman da China ta yi wa musulman Uyghur a Xinjiang. Tuni dai Rasha ke matsawa Ms. Bachelet lamba akan kada ta wallafa rahoton. China ta riga ta san abin da rahoton ya kunsa. Hakan ya sa ta kira shi a matsayin almarar da Amurka da sauran ƙasashen yamma suka kitsa ta. Wata ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam a Siriya ta ce kusan 'yan ƙasar 111,000 ne aka tilasta musu ɓacewa tun bayan da aka fara yaƙin ƙasar a shekarar 2011. A cikin rahoton ƙungiyar na shekara-shekara, ta bayyana cewa yawancinsu jami'an gwamnatin ƙasar ne suka kama su ba tare da wani ƙwaƙƙwaran laifi ko kuma takardar sammaci ba. Ƙungiyar ta ce akwai waɗanda aka kama su fiye da 200 a watan Yulin da ya wuce kaɗai, ciki har da yara 16 da mata tara. Ƙungiyar ta yi kira ga kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya gudanar da taron gaggawa don tattauna wannan batu. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Likitoci a Sudan sun ce jami'an tsaro sun kashe wani mai zanga-zanga a yayin zanga-zangar ƙin amincewa da juyin mulkin ƙasar a Khartoum, babban birnin ƙasar. Mutumin wanda mai fafutuka ne ya yi kiran da a gudanar da sabuwar zanga-zanga a yau Laraba don neman a dawo da mulkin farar hula a ƙasar. Likitocin sun ce har yanzu ba a kai ga gano mutumin da aka kashen ba, kuma an harbe shi ne da barkonon tsohuwa a ka. Ƙungiyar likitocin ƙasar ta ce tun da aka fara zanga-zangar bayan juyin mulkin da aka yi a ƙasar wadda aka kafa gwamnatin wucin gadi, an kashe mutane 117.
Wannan mutumin ya ce zanga-zanga ba fashi kuma za su ci gaba. Ya ce mun jima muna zanga-zanga tun lokacin juyin mulkin da aka yi a watan Oktoban da ya wuce. A don haka za mu ci gaba har sai an biya mana buƙatar mu. Wani sabon rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce an kashe akalla fararen hula 50 a Mali a watan Afrilun da ya wuce, a yayin wani aikin sojojin ƙasar da kuma wasu da ta kira sojojin ƙasashen waje suka yi. Majalisar ta ce an kuma kama wasu mutanen fiye da 500 a garin Hombori. A cikin rahotonta na wata hurhudu da take fitarwa, majalisar ta ce shirin wanzar da zaman lafiyar majalisar a Mali ya ce an kashe mutanen ne bayan da wata tawagar sojojin ta daki wani bam da aka dasa a kan hanya. Majalisar Ɗinkin Duniyar dai na yawan zargin sojojin Mali da kisan fararen hula a yayin yaƙin da suke da masu tayar da ƙayar baya. Har kawo yanzu sojojin Mali ba su ce komai ba akan zargin na baya-bayan nan. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To a gaida Aisha Sharif Baffa da ta karanto labaran duniya daga Abuja. To kamar yadda watakila aka ji a labaran duniyar, ministocin harkokin wajen Tarayyar Turai sun kulla wata yarjejeniya domin wahalta wa 'yan Rasha shiga ƙasashen nahiyar. Sun kasa cimma matsaya akan buƙatar haramtawa 'yan ƙasar biza baki ɗaya saboda rashin jituwa a tsakaninsu. Ga rahoton Awwal Ahmad Janyau.
Babban jami'in diflomasiyyar Tarayyar Turai Joseph Borrell ya ce wannan mataki ne na rage yawan 'yan Rasha da ake ba biza. Ya shaida manema labarai cewa baya tunanin abubuwa za su tafi kamar yadda aka saba.
We have seen a substantial increase on border crossing from Russia in the neighboring states.
Ya ce an ga karuwar kwararar mutane daga Rasha zuwa ƙasashe makwabta. Wannan kuma barazanar tsaro ce ga ƙasashen. Kuma an ga 'yan Rasha na shige da fice kamar ba wani yaƙin da ya ɗaiɗaita Ukraine.
Traveling for leisure and shopping as if no war was raging in Ukraine.
Mr. Borrell ya ce akwai yarjejeniya tsakanin mambobin Tarayyar Turai cewa za a ba da biza ne kawai ga wakilan ƙungiyoyin fararen hula da kuma Rasha wanda ke adawa da yaƙin Rasha a Ukraine.
A common approach will prevent a potential visa shopping by Russians going here and there trying to look for the better.
Ya ce mataki na bai ɗaya zai hana irin zirga-zirgar da 'yan Rasha ke yi na sayan kayayyaki nan da can suna neman mafita. Abu na biyu kuma shine samun fahimtar juna ta diba dacewar waɗanda ya kamata a ba biza.
Each individual case and especially for specific groups of people.
Mr. Borrell ya kuma ce ba za a amince da duk wani fasfo ɗin hukumomin Rasha ba a yankunan da ƙasar ta mamaye na Ukraine.
To a gaida Awwal Ahmad Janyau da wannan rahoto da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta ce jami'anta sun yi nasarar kama wani tsohon soja da take zargin cewa kasurgumin ɗan fashi ne da yake sayar da makamai ga 'yan bindiga a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Rundunar dai ta bayyana cewa jami'ai sun yi nasarar kama shi ne akan hanyar Abuja zuwa Kaduna yayin da yake ƙoƙarin shiga jihar Zamfara sakamakon bayanan sirrin da suka tattara. Sufritan da wato Muhammad Shehu shine kakakin rundunar, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Ibrahim Isa.
Cikin bayanan sirrin da jami'an 'yan sanda suka samu, sun samu kama wani kasurgumin ɗan ta'adda wanda ya kware wajen ainihi sawo makamai da shigo da su cikin jihar Zamfara yana rarraba ma 'yan ta'adda. Wannan karon dubun shi ta cika, ya je jihar Nasarawa a wata karamar hukumar mulki da ake ce mata Loko, ya karɓo waɗannan makamai ya sawo su akan kuɗi naira 3,150,000. So kuma kan hanyar shi ta zuwa jihar Zamfara, Allah ya ba jami'an mu nasara ba aka kama shi, kuma aka yi rikobarin ɗin dukkanin waɗannan makaman na AK-47 guda biyu da kuma harsasai waɗanda ake amfani da su guda 701. Ya riga ya tabbatar da cewa wannan shine sana'ar shi, kuma ya tabbatar da cewa shi a da ma'aikaci ne na soja, amma ya yi ritaya ya bari, da ya ritaya ya bari ya dawo ya shiga wannan muguwar sana'a.
Tun yaushe kenan yake wannan sana'ar zuwa yanzu?
Ya daɗe yana yi, dan bayanan da ya ba da shine tun last year 2021.
Wato tun bara kenan.
Eh, ya yi ritaya voluntarily ya ba aikin, kuma tun daga sannan babu wani abin da yake yi Face saye da sayar da makamai.